Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Faruk Yabo.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake saduwa a cikin shirin mu na safe. Ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Anambra ta kama hanyar kawo ƙarshen barazanar ƙungiyar IPOB masu tilastawa mutane zama gida a ranakun Litinin. 'Yan ta'adda sun hallaka akalla direbobin dakon mai 10 a ƙasar Mali, a inda aka buɗe mashigin shige da fice na Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar bayan rufe shi na tsawon shekara 2 da Isra'ila ta yi. Tuma da yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A Najeriya, alamu na nuni da cewa gwamnatin Anambra ta kama hanyar kawo ƙarshen barazanar 'ya'yan ƙungiyar IPOB da ke tilasta mutane zama gida a kowace ranar Litinin. Bayanai dai sun bayyana cewar wato gwamnan jihar ne Charles Soludo ya bayar da umarnin cewar ko dai a buɗe kasuwanni ko kuma ya rufe su a sauran kwanakin mako. Bayanai dai na cewa jihohin kudu maso yammaci, wato gabashin Najeriya ma, kamar Imo, an buɗe kasuwanni, abin da yasa aka samu sauƙin da ba a saba gani ba. Alhaji Abdullahi Bebeji shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu hada-hadar kayayyakin gwari ne a jihar Imo, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
A yanzu dai da ɗan sauƙi-sauƙi za mu ce. Abin da shi gwamnan Anambra yi, umarnin da ya bayan, Allah ya taimake shi dai ba su turje ba, wasu dai sun yi amma su ba su ba, amma kasuwa da yadda muke samun labari an buɗe. Amma kamar ni jihar da nake zaune a nan, ba inda ba buɗe kasuwa ba.
Kamar nan jihar Imo.
Kamar nan jihar Imo.
Kafin wannan umarni na gwamnan Anambra ga tasirinsa a nan jihar Imo, ya al'amuran suke kasancewa a lokacin da su 'yan IPOB ɗin suke da ƙarfin ikon yi wa mutane barazana?
Gaskiya sun yi barazana, amma gwamnan Imo ya fi kowane gwamna ma ƙoƙari a Is, saboda shi ya daƙile ya hana abu. Allah ya taimaka da yanzu duk wata kasuwa, har kasuwannin ƙauyuka suna ana buɗewa ranar Litinin. Sai dai wani lokacin zirga-zirgar tana iya zama da matsala. Yawa, ko kuma ka ce daga nan kana so ka tafi Onitsha, ko kana so ka tafi Aba, ko kana so ka tafi Enugu. To abin yana iya zama maka da damuwa.
Alhaji Abdullahi Bebeji kenan. To kotu a tarayyar Najeriya ta dakatar da ƙungiyar kwadago akan shirinta na shiga yajin aiki da kuma zanga-zanga a babban birnin tarayya na Abuja. A hukuncin da alkalin kotun Justice Emmanuel dai ya yanke ya biyo ne bayan buƙatar yin hakan ta haɗin gwiwa da ministan babban birnin tarayya na Abuja Nyesom Wike da kuma hukumar gudanarwa ta babban birnin tarayya na Abuja suka shigar. Wannan dai ya biyo ne bayan barazanar soma yajin aiki da ma'aikatan babban birnin tarayya na Abuja suka soma yi. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta IS ta fitar da wani sabon faifan bidiyo wanda yake nuna irin barin wuta da ta yi a harin da ta kai kan sansanin sojin sama na babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sojoji huɗu ne suka samu raunuka inda jiragen sama da dama suka lalace a harin da aka kai filin jirgin ranar Alhamis. Kamfanin dillancin labarai na Amaq ne ya yaɗa faifan bidiyon kafar da ake ganin na yaɗa farfagandar ƙungiyar ta masu tayar da ƙayar baya. Bidiyon dai ya nuna fashewar wani abu a ɓangaren ajiyar jiragen sama masu saukar ungulu, inda aka nuna yadda wani jirgin sama yana ci da wuta yayin da harbin bindiga ya lalata jiragen dakon fasinja da dama. Filin jirgin saman Yamai tamkar wata cibiya ce mai muhimmanci wacce ke kunshe da sansanonin soji, hedikwatar rundunar haɗin gwiwa ta Nijar, Burkina Faso da Mali, da kuma wani babban rumbu mai ajiye da makamashin uranium wanda ake takaddama a kansa da kamfanin Orano na Faransa. A bara mayaƙan da ke samun goyon bayan Alka'ida da IS sun tsaurara kai hare-harensu a sassan Sahel, lamarin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Nijar dai ta kasance abokiyar wasu ƙasashen yammaci kafin daga bisani ta sauya akala bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a 2023. Tun daga lokacin ne gwamnatin mulkin sojin ta yanke hulɗa da Faransa tare da karkata alkiblarta zuwa ga Rasha domin taimaka mata wajen yakar masu tayar da ƙayar baya.
To akalla direbobin motocin dakon mai 10 ne aka bayyana cewar an kashe a ƙasar Mali a inda mayaka masu ikirarin jihadi suka tsananta matakan hana shigar da makamashi a birnin Bamako. Wasu majiyoyi sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP cewa lamarin ya faru ne ranar Alhamis akan hanyar Kayes da ke a yammacin Mali akan iyaka da ƙasar Senegal.
Babban wakilin ƙasar Amurka a harkokin ƙasashen nahiyar Afirka Nick Checker ya fara wata ziyara ta bunƙasa hulɗar dimokuraɗiyya da kuma tattalin arziki tsakanin Amurka da ƙasar Mali. Yanzu haka dai an bayyana cewa Nick Checker na a birnin Bamako, inda ya samu ganawa da sojan ƙasar Mali da kuma sauran ƙusoshin gwamnati domin bitar saɓanin da aka samu a baya da kuma ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin Amurka da sabuwar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali. Sai kuma batun tattaunawa ta hanyoyin da za a dawo da zaman lafiya da lumana a Mali ta hanyar yaƙar 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyoyi masu tsananin ra'ayin addini.